Ne banza take ban sani ba. Oke. Ne ne ya fashi tsakanin da kike nan ko? Har yanzu da ki ɗauka kike zo mun da shi?
Zan kiyaye, ba zan ƙara taɓa ma kaya ba insha Allah.
To na rantse da girman Allah ban ce ki fasa ba ko ban ce ki ba. Ki ci gaba da yi kuma yanzu ci gaba da na miki irin wannan duka. Ba zan ce kiki ba ki tai. Wallahi tallahi sai na targaɗa ki da kakkare ki. Mutum ne banza, mutum ne wofi. Mutum ne banza, mutum ne wofi. Sha sha sha.
Assalamu alaikum. Yawa anti. An gama. An gode.
Yau, an saka maka ɗan iska matsiyaci. Kai ne kake shigowa gidan matan aure kake iskanci da su ko?
Wallahi wallahi ban
Zamani ne.
Wanda sammani wanda ne yake juna biyu ne. A'a, ɗauko takardar da ke bashi kayansa. Na san da ba shi ne.
Shi ne ne.
Shi ya miki juna biyu ma.
Haba mai gida. Almajirin ne ka tsammani
Kai saboda Allah da aure na da auren ka shigo cikin gida ka rinka kasawa kana tsarewa.
Mai gida.
Za ka ci ubanka.
Mai gida.
Kai ka duba Allah, ka duba annabi, ka shigo cikin gidan mata aure kullum ka rasa ma.
Haba mai gida. Almajirin ne ka tsammani a mai mana aikace aikace ba.
Eh, gashi yayi aikin da ban iya ba.
Mai gida.
Ɗauko mai takardar saraci, ɗauko takardar saraci.
Shi ne bai dan kama ajiyan kuɗin nan ba na fasa asusun shi na je asibiti.
Oke, shi ke biya part time kenan. Ko tashi waje. Wallahi ka ci ubanka. Har makarantar ku za mu je. Ka zo ka yi wa. Shige mu je.
Na wuni.
Barka dai, ba gajiya, ya gida. Shigo mana, kamar Sammani ko? Sammani ba mai aiki a gidan anti.
Eh, ni.
To, suna da lafiya?
Wallahi gidan nan ba lafiya.
Me ya faru?
Wallahi ba lafiya, wannan ɗan uwar taki. Wallahi wahala take sha a wannan gida wallahi.
Anti?
Wallahi ba ta shiga da zama gidan nan wallahi. Kulli kulli duka yake mata wallahi. Wa za ta mutu wallahi. Miji ta wallahi. Wallahi mai gida in gaya maka wani akwai wata rana da na je wallahi ta bani abinci. Na gama ci zan bar mata da kula wallahi tallahi da ya kama ni ya yi mu duka da ya mu wallahi tallahi har yanzu jikina ciwo yake yi.
Yanzu kana nufin anti na mijinta dukan ta yake ba dare ba rana?
Wallahi har ya ce wai ta yi ciki a waje yake cewa wai ni ne na mata ciki. Wallahi.
Antin da wacce ta ciki a waje?
Haka yi dai haka yi ciki.
Shi ne yake dukanta amma ba ta zuwa ta faɗa a gida ba? To na gode Sammani. Tun da haka ta faru kana ji na kwantar da hankalinka zan je gidan yau. In Allah ya da zan je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haƙurin da take da shi yayi yawa. Ba za ta iya zuwa ta faɗa a gida ba shi ta bari yake ta azabantar da ita wannan wani irin miji ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ku. Anti, ni dai babu abin da zan ce da farko sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi anti na daɗe ban ga mutum mace dai irin ki mai haƙuri. Wato har ga Allah, har ga Allah kina cikin damuwar rayuwa. Ya za a yi a ce mijinki ba dare ba rana yake dukan ki?
A ce sai ka ce wata shinkafa idan da dukan ki. Yanzu a ce ba za ki iya zuwa gida ki faɗa mana halin da kike ciki ba, sai wai wannan yaron ne almajiri ya tausaya miki iga irin wahalar da kike fama da ke da mijinki. In kwankwasa gida in mun sallama yake faɗa min cewa ga halin da kike ciki da ke da mijinki.
Ni abin da yasa ban je na same ka na faɗa maka ba, saboda ka san ba mu da uwa ba mu da uba.
Saurara ki ji ni, na ji ba mu da uwa kuma ba mu da uba. To, ni wane ne ki wane ne ni a gurin ki?